Shi dimension na quantity, dimension na kowane quantity ana rubuta shi ne a wani bracket da ake kiran shi square bracket. Waye square bracket? Bracket ne haka. Wannan bracket ɗin shine square bracket. So idan aka ɗau kalmar length aka rubuta ta a ciki, to ta zama dimension na wannan quantity ɗin length. So misali, abin da nake son a gane shine, misali bari mu ce to dimension nawa? Na length. So kun ga sai mu rubuta length, amma sai mu sa shi a cikin square bracket haka. So wannan shine dimension na length. So dimension na kowane quantity ana rubuta shi cikin square bracket. So kuma akwai tambaya ta gaba, shine akwai abin da ake ce ma dimensional symbol, wato alama na dimension na wannan abun. So alama dimensional symbol na quantity length shine me? Shine capital letter L. Capital letter L shine dimensional symbol. Misali, idan an ce ka nemo dimension na distance, mun san distance is a quantity, a derived quantity ne. So dimension na distance, so ka gane distance daidai yake da length. Distance the same yake as length. Haka ma an ce maka displacement, displacement daidai yake da length plus direction. Yes, plus direction. So haka ma idan an zo an ce maka width, width shi ma the same as length. So kan ma haka length ne shi ma. Haka ma idan an zo an ce maka breadth, breadth shi ma is the same as me? As length. So an ce ka nemo dimension na waɗannan, length za ka nemo, dimension na length mutum zai nemo. Haka ma idan aka zo aka ce maka height, so height kun ga za ka ce me? Za ka ce is a vertical length ne wannan. So kun gani, is a vertical length. So waɗannan gabaki ɗayansu menene ake kiransu? Length ne. So yanzu ka zo ka ga ɗaya daga cikin waɗannan an yi amfani da su, to kan ma kai komai, kawai ka nemo dimension na me? Na length. Ina fata an gane. So yanzu za mu shiga cikin dimension ɗin, za mu ansa questions domin kowa ya fahimci yaya ake nemo dimensional symbol na kowane quantity. Sannan za mu nuna daga dimension ɗin yadda ake gane SI unit ko kuma unit na wannan quantity ɗin. Yau. Na uku sai aka ce maka area, ka nemo dimension na area. Quantity na huɗu sai aka ce maka volume, volume, ka nemo dimension na volume. Quantity na biyar kenan bayan volume, sai aka ce ka nemo velocity, dimension na me? Velocity. Yawwa. Quantity na shida sai aka ce ka nemo dimension na acceleration, acceleration. Yawwa. Quantity na bakwai sai aka ce ka nemo dimension na force. Yes, force. Quantity na takwas sai aka ce ka nemo dimension na pressure. Quantity na tara sai aka ce ka nemo dimension, banda na pressure, sai aka ce ka nemo dimension na density. Density. Sai na 10 sai aka ce ka nemo the dimension na power. So duk kaga waɗannan physical quantities ne. Saboda haka wasu daga cikinsu they are derived quantity, wasu daga cikinsu they are fundamental quantities. Ba ana son ka nemo dimension na waɗannan misali. Su kaga za mu bi hanya daki-daki mu ansa na wannan kamar yadda ne misali, mi na wannan, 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 mi na wannan. Duk da lokaci ba zai ba mu dama ba, amma za mu iya katse bidiyon don mu bidiyo na gaba.
Don mu gane yadda dimension na yadda ake dimensional analysis har a nemo dimension na waɗannan physical quantities ɗin. Sannan akwai misalan da nake son ƙara, saboda duk wata tambaya da za a maka a dimension, in Allah ya yarda za ka iya ansa ta idan har ka yi karatu da kyau. Abin da kake buƙata kawai shine ka fahimci wannan darasin. So kun gane, yanzu an ce a nemo, find the dimension of the following quantities. Ka nemo dimension na waɗannan quantities ɗin: distance, displacement, area, volume, velocity, acceleration, force, pressure, density, power. Wayannan duka ana son ka nemo dimension ɗinsu. Saboda haka za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin mai sauraro ko ɗalibi da yake kallon wannan makaranta ta Kidafa School a kafafen sada zumunta ya gane dalla-dalla yadda ake nemo dimension ba tare da ɓata lokaci ba. Hakan zai taimaka mishi ya ci jarabawar shi na WAEC, NECO da kuma JAMB. Yau kamar yadda muka yi magana na farko, mun ce da farko akwai dimension na me? Na distance. So idan mutum yana son ya nemo dimension na distance, shi dai distance farko definition ɗin shi zai fara nema. Me definition? Definition na distance. So definition na distance, distance, sorry, distance daidai yake da is length. Tun kan ma mutum ya tashi hankalin shi, distance is length. So farko abin da aka fara nema, ma'anar wannan quantity ɗin. Definition na distance, distance is what? Is length. Saboda haka tunda distance is length, so sai mu nemo dimension na me? Dimension na length. So dimension na length kuma shine a rubuta length a cikin square bracket haka. Yawwa. Sai me? Sai dimensional symbol. Dimensional me? Symbol. Symbol shine sai mu ce dimensional symbol is length. So dimensional symbol shine dimension na me? Na distance. Kun gan shi, shine me? L. So dimension na distance shine me? Shine L. So menene kuma unit ɗin shi? Kamar yadda ne alƙawari, me unit, sorry, me unit na me? Na shi wannan. Saboda haka the unit na length shine unit na distance. Simple. So me unit na length shine me? Unit ɗin shi, unit shine me? Shine meter. Meter. So alamar meter shine a sa a bracket small letter m. Wannan shine unit na distance. So dimension na distance shine L, capital letter L. Unit na distance shine me? Unit na length ɗin shine meter. So wannan shine a farko yadda mutum zai. Farko ga distance, sai ka nemo definition na distance. Zaka ce distance ai length ne, dama mun faɗa a baya. Saboda haka dimension na distance shine sai a nemo dimension na length ne, shine length a cikin square bracket. Sannan dimensional symbol shine L, dama mun faɗi dimensional symbol na L, na length. So saboda haka unit ɗin shi shine me? Shine meter. Dama kowa ya sani a fundamental quantity da muka yi, length shine na farko, unit ɗin shi shine me? Shine meter. Suna fata an fahimta yanzu. So bari mu ɗau abu na biyu, displacement. Displacement. So displacement shi ma definition ɗin shi kamar length ne, ba wani matsala. Displacement shi ma is what? Is length. Bari in sa is equal to. Is equal to me? Length. Amma yana da me? Yana da direction. So amma ba ruwanmu da direction ɗin. An fahimta? Saboda muna after dimension ne. So is equal to length. Saboda haka shi ma kamar yadda muka faɗa, dimension ɗin shi shine me? Dimension ɗin shi, dimension shine me? Sai mu ce gashi nan length a cikin square bracket. Yawwa, shi ma sai mu rubuta dimensional symbol ɗin shi, sai mu ce daidai yake da me? Daidai yake da L. Sai unit ɗin shi shine me? Shine meter. Meter. So meter shine wannan unit ɗin me?
Unit ɗin wannan. So kun ga mun yi yanzu na farko distance, na biyu displacement. So da distance da displacement duk ba su da bambanci, sai dai kawai direction da wancan yake da shi, wanda ba a la'akari da shi lokacin da ake yin dimensional analysis. Ina fata an fahimta.